Zaman duniya iyawa ce mutan karkara da na birni.
Saura kawai ki yi mana shegen abincin nan naki mai daɗi. Ko?
Ba zan yi ba.
Me yasa?
Ba na so ka saka ni a cikin ranka ya Abule. Saboda na san inna da baba za su taɓa bari ka aure ni ba.
Ki daina wannan tunanin. Babu wanda ya isa ya hana ni aure ki. Kuma ina son ki sani zuwa ɗan wani lokaci ƙalilan za ki manta dukkan wannan abubuwan da suka faru. Ki dinga ji kamar ba wani abin da ya taɓa faruwa. Abu ɗaya ne kawai zai iya hana ni aure ki.
Menene?
Mutuwa ce kaɗai za ta iya hana ni aure ki. Wallahi ba wani mahaluki na duniya ba.
Mutuwa ta raba ni da kai. Ta hana ni auren ka. Ta ɗauke min iyaye. Ba ni da wani gata yanzu a duniya. Kai kaɗai ne gata na yanzu. Na shiga wata yaya abu ne. Allah ya ji ka, Allah ya gafarta maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye?
Ke, kin shiru.
Waye?
Kin shiru. Kowaye.
Wallahi in bai faɗa kowa ya shi ba zan mishi ihu.
To ki ihu ni ne.
Zaman duniya iyawa ce mutan karkara da na birni. Sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni.
Ya Abule, idan ina tare da kai sai in dinga jin wani irin daɗi a cikin rayuwata. Kamar rayuwata ta kasance a haka har abada. Saboda irin abin da inna da baba suke min.
Rai dai tuni, wai an cire wa zakara kai. Zuwa ɗan wani lokaci ƙalilan fatan da kike yi zai cika.
Wallahi ya Abule ko, idan ban aure ka ba kashe kaina zan yi. Saboda na tabbata inna da baba za su bar in auri wanda nake so. Balantana in ce zai iya yaye min baƙin cikin da nake cikinsa. Na san kai kaɗai za ka iya yaye min baƙin cikin da nake cikinsa.
Subhanallahi tuni. Me yasa kike faɗa irin wannan kalmar da kanki? Cewa kike fa za ki kashe kanki fa. To wallahi idan kika kashe kanki, za ki je ki tarar da wata jahannama, ita za ta zama makomaki.
Ya Abu, wallahi baƙin cikin rayuwa ta saka ni na faɗa haka, amma insha Allahu ba zan ƙara ba.
To ko menene ya same ki a rayuwa?
Bai kamata ki ringa faɗa irin wannan kalmar ba. Duk bala'in da ya same ki, idan kika kashe kanki, zaki je ki tare da wanda ya ninninka shi a ranar lahira. Ki daina faɗa haka. Kuma ina mai miki nasiha cewa ko da bayan raina, kar ki ƙara furta irin wannan kalmar. Kuma ki shirya karɓar kowace irin ƙaddara ce a rayuwarki.
Na gode, insha Allah ba zan ƙara ba.
To shikenan.
Marar amana shi ke barna, wan uba na shi ke bina, ya nufin mini yankan ƙauna, gani zaune cikin dangina, ban samu 'yancin bauta ba.
Fita! Wallahi in ka matso wani sai na kashe ka. Wallahi idan ka shigo nan sai na cika maka wukan nan.
Na zo duba lafiyanki.
Wallahi ka fita! Ka fita! Ya Allah, na shiga uku.
Shi ke barna, wan uba na shi ke bina, ya nufin mini yankan ƙauna, gani zaune cikin dangina, ban samu 'yancin bauta ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ba kowa a gidan.
Ba kowa ne a gidan, malama baya nan.
Ƙofar ma a rufe take.
Alaikum salam.
Au. Kin ga shi can.
Alaikum salam.
Malam, da kana nan?
Eh.
Malam.
Eh. An dawo ne?
Mun dawo.
Sannan ku an sha biki.
Wallahi.
An sha biki ba.
Baba, ina yini?
Na gajiya. Sannu, sannu. An dawo daga biki?
An dawo.
Kai to madalla.
Ina wannan yarinya take? Tani. Tani ta zo ta dora mana girki.
Eh, Tani? Na. Eh, a tana nan.
Tana nan?
Eh, tana daki. A to ai anya ba zai yiwu ba ina gani.
Saboda me?
Saboda ba ta lafiya. Ke ce ke ta bada? To don ba ta lafiya ne.
Eh?
Eh.
To koma me take yi malam? Ba rashin lafiya ba. Ba uban da ta isa ya ɗora mata abinci a cikin gidan nan tana kwance ta ci, sai ta ɗora shi. Mutukar za ta tashi ta tafiya.
Hattara.
A bata abincin nan ta ci. Ai sai na ƙarasa magana ta.
Ai na ce kiki hattara ne, ki fara zagi ne, ki fara ashar.
Malam, babu wata hattara.
To bari ga miki magana.
Da na ɗauko sai na dire.
To dire, kin dire?
Eh.
Kin dire?
Kuma dole ita za ta dafa abincin, babu wanda zai girka shi.
Baki dai diran ba kenan. Kin dire? To ba ma yau ba, kwana 7 za ta share cur. Ba za ta ba ko ci katuwa abinci a gidan nan ba. Lalatan banza, lalatan wani mun mara lafiya za ta tilasta shi a ci sai wani gidi.
Ai ko bata isa ba ke. Kai wannan kayan ɗaki, je kiki kira wuta. Maza ki je ki kira ta.
Ko ta kai kayan ɗaki ko bata kai ba, ba za ta je ta kai ba. Ba za ta kira ta ba. Ke Laure.
Mahala.
Dawo da baya.
Na ga da magana kina sake wala ta. An taɓa tilasta mara lafiya? Rashin lafiya?
Zaman duniya iyawa ce, mutan karkara da na birni. Sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni.
‘Yan mata ku yi waƙa a dandali, yau Baba Ali zai zo dandali.
Tani, me kike ɗauke da shi haka?
Ciki. Ina tsammanin ba tambayan da za ku ba ke neman tabbaci kuke so ko? To na gaya muku ba shi kenan ba?
Ana tambayan ki waye miki ciki shi zaki ma mutane rashin kunya?
Za a ga wanda ya cikin ba.
Tani, Lauren kika zaga?
Ah, ke ma in kina buƙatar zagin ai sai a zaga.
Ni din?
Ke?
To zagani Tani.
Allah ya tsine muku albarka. Kuma abin da kuka mun insha Allah sai Allah ya bi mun hakkina akai, sai Allah ya rama mu.
Ke? Ke? Baba ta kika zaga? Lalle baki da mutunci ta ni. To zaki ga abin da zan yi.
Wannan shine karo na farko babban laifinki a cikin gidan nan. Kar ki kuskura kuma kar ki ƙara haka. Idan kika ƙara min irin wannan abin sai na naka saki a cikin gidan nan, na gaya miki kenan.
Malam, abin da yarinyar nan ta yi min a cikin gidan nan fitsara ta kai fitsara. Yarinyar nan fa banda zagi na da ta yi a cikin gidan nan, har duka na fa ta yi.
Eh.
Ta yi min ta uwa ta uba kuma ta dake ni bayan duka har da duka na a ruwan ciki.
Ya?
To ni gaskiya rashin kunyar yarinyar nan ya ishe ni tunda ta riga ta fitsari.
Baba, kuma wallahi ciki ne da ita. Ta ji wani ya ɗirka mata ciki. To ta gaya maka waye mata cikin shegen.
Tani, waye miki ciki?
Ban sani ba.
To kin ji.
Malam, to a cikin ruwa kika shawo shi? Da kika ce biki sani ba? Malam, yarinyar nan fa ba za mu saka mata ido fa mu zira mata ido mu kalle ta ba ta yo ciki haka kawai.
Eh?
Ba zai yiwu ba malam, amana ce fa a hannunmu.
Gaskiya ne.
Haba!
Kin gane? Abin a sannu za a iya gane bakin zaren.
To, ka.
Shi kuma yaro bai san irin wannan a ce sai an turtse shi. Da ga shawara ta. Mafita zan ki nemo mana.
To,
Yawwa. Kin ga magana zai yi guda biyu. Ga magana ciki. Ga hankalinki ya tashi, ranki ya ɓaci. A ce ranki ya ɓaci ba daɗi. Ƙara mu tsaya kan me ya ɓata maki rai, a rabu da wannan maganar cikin ta, a rabu da ita to. Ko a kashe wannan maganar, ko ba haka ba ne ne?
A'a, a'a malam. Wannan ita ce babba muhimmiya. Maganar ni da ita ne wannan a ajiye ta a gefe. Ba zan taɓa yadda ba. Amana ce fa a hannunmu. Amanar ka ce wallahi tallahi ba zai yiwu ba sai ta faɗa mana uban da ya mata wannan cikin. A'a, haba malam.
Dole tsaya saurari da kyau. Kin san dai ko a ina ne an yi magana cewa tone tone bai da kyau.
To na bai da kyau.
Eh, duk abin da ka gani in ya zama rufin asiri, a bar shi a rufin asiri.
To na ji malam.
Kana tone tone zaka haɗu da in bakin aljani ne ya je Abin ya faru wallahi zai Zai na so nawa aka yi?
Ta ina? Ba a taɓa ba.
Sanyin bana ma me ba zai wa kowa ba. Sanyin bana ma me ba zai wa yara ba.
A'a malam, tsaya, tsaya.
Aikin banza.
Malam, ni fa ban gane ba kwanan nan fa.
Da aka yi me?
Ka burkice gaba ɗaya, duk abin da kake goyon bayan yarinyar nan kake yi.
To ai amana ce a wuri na.
A yanzu? A to, eh ba shakka. To tun da haka kace malam, na gaji yarinyar nan ko ita ko ni a cikin gidan nan, sai ka zaɓi ɗaya tsakanin ni da ita.
A sha.
Shikenan naji. A bani kuɗin mota in tafi in shiga duniya tun dai ba kwa so in ja muku abin kunya a ƙauyen nan.
To bari a bata kuɗin mota.
A?
Ni dai bari in je in kwaso mata kayan ta su tafi, dan ba za ta haifa mana dan cikin shege a cikin nan gidan ba. San ba za a haifa mana abun kunya ba, bari in ka miki kayan ki ki tafi.
Kana dai ji ta ce.
Ai wannan abin ko ba haka ba, ki ban magana za a kawo miki kuɗin mota. Bini za ki ai. Bini za ta.
Malam, al'amarin da akwai abin shinshinawa a ciki, ban yarda da kai ba.
Kai ai wani shinshine shinshine ban kawo miki kuɗin mota. Isa shi wanda zai ishe ki.
Ke ni fa ban fa gane malam ba. Kwata-kwata ya canza fa akan yarinyar nan.
Ni ma fa haka na gani.
Anya ba shi da masaniya ku akan cikin yarinyar nan?
Ni ma fa haka na gani. Ruwa bai tsami banza. Gaya mana waye miki ciki.
Yawwa. Idan kin bi hanya ki hankali da mutanen zamani.
Ya?
Amma da sharaɗi ɗaya, na ji zan tafi. Zan je can in je in haifa abin da ke cikin cikina. Amma idan na haife shi, zan dawo cikin garin na nuna muku ubansa.
Kin ga ke za ki tsaya ta ki dakata. Kin dai ce za ki tafi. Ki ja bakin ki shiru akan wannan magana saboda faɗe faɗe. Kina hanya ki karama ki ce za ki wani tone tone abin da baki san kanshi ba. Kai.
Ai dole ku a kawo ɗa gidan uban shi.
Tabbas.
Malam. Malam.
Ban da lafiya kaina na ci don Allah ni ba san hayaniya da yawa.
Eh, zai yi ciwo ƙwarai kam.
Za su iya biya. Baba? Kaga wancan abin kamar nauyin wani abu ne a cikin ruwa.
Wani abu? Kamar me kenan?
Anya ba kada bace kuwa.
Kai? Kamar mutum fa.
Mutum kuma?
Eh, mace ce.
Ka ina ganin ta mutu fa.
Ga kallabi a kanta.
Ka inna lillahi. Inna lillahi. Wallahi mace ce.
Ka san wani abu ne ni fa gaskiya wannan baiwa Allah ganin ta nake kamar mai laifi. Gani yake kamar wani laifi ta aikata a wata masarautar aka hukunta ta. Saboda sukar da ke jikinta.
Ni kuma baba na fi tunanin ƙoƙarin kashe ta aka yi.
Ko? To, haka ne.
Gafaran ku ne?
Maraba, gwamma. Kin dawo? Sannu da zuwa. Ya kika je kika daɗe?
Ɗan mangwaro ne ba ban same shi ba. Sai babban yaron sa na samu. Shi yasa aka samu tsinkaya.
Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka haɗa ni da masoyina a lahira. Allah na gode maka da ka haɗa ni da shi a Darussalam.
Ha. To.
Ya Abulu, su waye wa'innan iyayenka ne su?
To. Wane ne kuma ya habu ne?
Gashi na a zaune. Ya Abulu, da ka tafi ka bari na sha baƙar wahala a wajensu. Sun wahalar da ni.
Lafiya kuwa? Ado dai ko? Gaskiya akwai tambayoyi da suke buƙatar amsoshi a tare da ku.
Ah!
Yaya dai? Kin ga. Zauna zauna rage tsawo. Kin ba ta wannan. Ba ta. Ba ta.
Sha mana. Sannu. Sannu. Sannu.
Tabɗijan. Lalle mutumin nan mugu ne. Amma zai ci kwal uban shi. A'a.
Amma baka da maraba da yaya Abulu. Kamar ku ɗaya. Amma har yanzu zuciyata ba ta yadda ba kai ba ne. Dan na san ya mutu. Kai ne ko?
Ni ne.
Ya aka yi ka dawo nan ka ci gaba da rayuwarka? Ya aka yi bayan na san ka mutu an birne ka? Kuma ka tashi gaya mun. Ya ai kai ne gatana. Me yasa ka tafi ka ƙyale ni? Ka bar ni cikin baƙin ciki da tashin hankali. Me yasa ka bari ya tarwatsa min rayuwata? Ya yi ƙoƙarin kashe ni. Babu abin da ke sa ni kuka. In na tuna mahaifina ke neman kusanta ta. A lokacin da ba ka nan, da ka san irin zafin da nake ji. A lokacin da nake ɗauke da cikin ƙanin mahaifina, da ba za ka gudu ka ƙyale ni ba. Ai asarar rayuwata. Me yasa kaddara ta zo mu A lokacin da ban ci ribar rayuwata ba. Me yasa ban mutu ba?
Ki daina faɗa haka. Allah yana sane da duk irin abubuwan da suka faru. Sannan kuma yana madakata. Faɗarsa ce cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga gare shi muke kuma gare shi za mu koma. Ba zai taɓa barin zaluncin sa ya gushe ba tare da ya karɓi mana haƙƙinmu ba.
Wai dama ka san ta ne?
Hassan ta ƙanwata ce.
Ya aka yi ka dawo nan ka ci gaba da rayuwa bayan ka mutu?
Na yi hakan ne saboda in ƙaurace wa cin zalinki da ake a cikin gidanmu. Ba zan iya hana ci gaba da zaluntar ki ba, ni kuma ba zan iya zuba ido ba. Su kuma ba za su daina zaluntar ki ba. Shi yasa na ƙirƙiri motar ƙarya na buggarin saboda in tafi can in ci gaba da rayuwata.
Me?
Ki shiru, kwanta ki bacci. Ki kwanta ki bacci.
Na gode ɗan azumi. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Abin da kai ba zan taɓa mantawa ba. Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai Habule, ni kaina abin da kaman ba zan taɓa mantawa da kai ba. Yanzu Habule, ina ka dosa?
Zan doshi gabas. Zan ta tafiya. Ba zan dawo ba har sai girma ya riske. Lokacin da zan tabbatar da iyayena sun mutu. Na gode.
Habule, duk inda za ka je, ka zauna da mutane lafiya. Duk da dai na san kai mutumin kirki ne, kai mutum ne mai son zaman lafiya. Allah ya kai ka lafiya.
Amin.
Ya
Malam, dan Allah ka taimaka mun. Ka taimaka mun dan Allah, dan Allah ka taimaka mun.
Menene?
Dan Allah ka taimaka mun.
Lafiya? Ya dai? Lafiya?
Malam, dan Allah ka taimaka mun. Ni bako ne, ban san kowa anan ba. Dan Allah ka taimaka mun.
Bako kuma a haka? To wai daga ina kake ne?
Daga Ɗoruwar Shehu.
Daga Ɗorawar Shehu. To ai kuma sunan garin nan karkara. Yanzu daga can ka taho da kafa hannan?
Wallahi tun safe ban ci abinci ba, ka taimaka mun samu abin da na ci.
To ai ni yanzu kasuwa za ni. Ka san abin da za a yi? Mu je kasuwar. Idan muka je kasuwar na baka abinci, in yaso sai mu dawo gida tare. Kaji? Ha, ni ganin ka ne a firgice kamar wani abu ne yake binka.
Shike da muje.
Eh, hau, hau kan tun da na kai ne tafiye. Hau.
Zaman duniya iyawa ce mutan karkara da na birni. Sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni.
Kaka da kwanta da hankalinka. Ai ka zo inda ba za ka wahala ba.
To kin ji abin da aka yi.
Lallai Allah ya saka maka da alkhairi. To wallahi ko ubanka ne sai ya fuskanci fushin hukuma.
Ni ma ina goyon baya haka.
Lalle Allah ya dasa faruwar wani abu a tsakaninku.
Wannan haka yake.
Don haka gobe za mu je da ku cikin gari wurin liman. Ku sanar da shi labarin ku kawai a ɗaura muku aure.
Wannan haka yake. Haka za a yi.
Yanzu tana cikin harin rashin lafiya, ka bari sai ta samu sauƙi sai mu je.
Ayo, ah, dole bari ka kashe, ka kashe ni, ka kashe ni, ka kashe ni wallah, wai wai.
Ya me haka?
Malam Talba ya biyo da kuka. Ina lafiya.
Na irin Talba malam kuma.
Dan uwana.
Da ya mutu.
Malam Talba ne.
Sai kashe ka?
Ya biyo da wuka.
Eh.
Kin san dan uwana ne. Yake nema soke ni. Yake nema soke ni don Allah ka bari.
A'a.
Wayyo ni Allah, wayyo ni Allah, wayyo ni Allah. So yake kashe ni da wuka. Kin san ni ne sanadiyar mutuwarsa. Alaikum salam. Maro.
Malam.
Na gajiya.
Tagumi da kake yi, kai ka saya da kuɗinka.
Haba man rabo. Ya ne na saya wa kaina? Ya zan yi?
Alhamdulillah. Inda kai ka sassaɓa da ka bari aka raba gadon ku. Kai aka baka mota a kori kura kwararrababbe kuma ka ajiye a ƙofar gidanka dan kawai kai alƙama kallon ga mai arziki ga mai mota. Shi ku ɗan uwanka aka ɗauki gona aka bashi kuma yake noma ta. Wannan gona da yake noma shi yanzu ya zama mai arziki. Yanzu a ƙarshe kai mota ta kwararrabe sai da ganin ka a titi ana nuna ka da baki ana gashin ɗan uwa ne.
To tana ina? Ai ta lalacen. To yanzu ma rabu. Wannan bayanin da kai mu. Ka zo ka gaya min ne kai ka ji daɗi raina daɗa ɓaci ko a'a ka dai zo ne don ka faɗi wata maganan da za a samu mafita.
Ba haka ba ne. Abin da sa nake ga maka so nake ka ɗauki mataki ka canza ra'ayinka, ka canza layi wani ka ɗauka baya ɓullewa. Ai so ake kullum mutum ya samu ƙarfi ma ya zama ya abin da zai kyauta rayuwarsa. Ka ce.
Dukiya kan na hannun shi. To. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Gani nan, gani nan.
Yaya, kai ne kake tafe haka da la'asar sakaliya, kuma ka tsaya ƙofar gida kake kwaɗa sallama? Ai sai mu shiga daga ciki yaya.
Magana ba na cikin gida ba ne, magana ne na nan waje.
A to, in tunda ta ƙofar gida ce, bari in kawo mana tabarma sai a shimfiɗa ko?
Nan, zo nan. Wai a shimfiɗa a zauna?
Eh.
Kan ma ka ɓata wani tabarmarka.
To.
Tunda ko da ka shimfiɗa mun zauna, to maganar sai ta tada kowa tsaye.
To. To da fatan dai lafiya ne ko?
In ka nemi a yi zaman lafiya sai a zauna lafiya. Eh, da shawarar da kawo. Eh. Abin da ke tafe da ni, Talba. Na zo ne akan maganar rabon gadon mu.
Gado?
Abin ya tafi eh.
Yaya, an samu wani abu ne da mahaifinmu ya mutu ya bari wanda ba a raba ba da?
Oh, abin da dai ka sanin shi ne za a yi. Kai, ba na son guntuguntun magana. Kan mu tsaya mana ta wani bulumbutuwa da ni da kai. Maganan gona da babanmu ya mutu ya bari ita ce nake son yau a raba. Ai abu yayi duli.
Wace gona kenan yaya?
Wace gona?
Eh.
Gonan garka ba. Ko an raba ta ne?
Yaya, na fahimci so kake fakata da zaune tsaye. Yaya, abin nan fa a fefe aka kasa shi. Aka ce ga a kori kura ga gona.
To.
Kuma kai ne babba aka ce ka ɗau ɗaya, ka ɗauki a kori kura ka ban gona. To kuma menene zaka dawo ka riƙa cewa?
Kai, kai, kai! Duk inda zaka hudo, wallahi baka isa kai mun nutso a masaki ba.
To.
Da malfa akan ka kace kai mun nutso a masaki ƙarya kake yi.
To.
Ƙyale ka na yi. Magana rabo yanzu za a yi rabo. Ka bani ku bani wata rubabbiyar mota, to tana ina yanzu motar?
Kai ka sani.
To dole A'a.
Kai ka sani.
Wallahi kai ka sani.
Au.
Ni fa yaya ka fa kiyaye ni wallahi.
Au.
Ka kiyaye ni yaya. Na fahimci a cikin ruɗu kake.
To.
Talauci yana damun ka.
A'a.
Saboda ka cinye gadon ka, ka kashe duk abin da kake da shi na daga kuɗi.
A'a.
Shi yasa ka zo kake ƙoƙarin ka tayar min da zaune tsaye a nan ko? Wallahi ni in ka ce za ka yi magana akan gonar nan. Wallahi akan wannan gonar Allah sai na kunyata ka a garin nan. Sai na tozarta ka. Wallahi sai na ci mutuncinka akan wannan gonar. Kuma ka sani ni ina da abin da zan tozarta ka a garin nan. Ka sani.
Ka na da talba.
Allah ni na gama wannan.
Bari maka magana, bari ga maka wata magana. Kana so ka nuna mana rashin kunya. To in ga tarin abin da za ka yi na yadda za ka yi ka kunyata ni. Bai ba zan kunyatu ba a gare ka ni dai.
To mu zuba.
Eh, mu zuba da inda kai. Mu zuba da inda kai.
Allah mu zuba ya. Muke mu shiga ciki. Mu zuba rabu ne.
Ai. Haka aka yi? To. Kana da mataimaki a kenan a gida. To shikenan. Magani. Abin da za ka kunyata ni da shi.
Gaskiya yayi ya ban mamaki.
Ni bai bani mamaki ba. Domin ni na san daman yaya bai da kunya. Saboda idansa a rufe iki akan abin duniya. Kuma wallahi ni akan wannan gonar wallahi bai isa ba.
Abin da yake ban mamaki a al'amarin yaya. Bayan an gama rabon gado, yanzu kuma ka zaɓa abin da kake so, yanzu kuma ka zo ka ce mana wai gona kake so, wani ai neman masifa ne. Abu sai ka ce a mafarki?
Ato, daman shi ya daɗe yana zuwa wa mutane da abu kamar a mafarki. To amma yanzu lokaci yayi da ni zan fito masa da abu a fili.
Mama, Baba lafiya?
Lafiya kenan, domin wannan abu ban ɗauke shi a matsayin wani abu da zai tayar mana da hankali ba.
Umma, me yake faruwa? Dan na kamar akwai wani abu da ke shirin faruwa.
Akwai abin da yake faruwa, amma abinsa ne tsakaninsa da ɗan uwan shi.
Da yayansa kuma Umma.
Ke kuma ina ruwanki?
Ji ne ɗan hayaniya na faruwa shi yasa.
Don kin ji hayaniya dole sai kin san abin da yake faruwa?
Shikenan to ba komai.
Lafiya, domin wannan abun ni ban ɗauke shi a matsayin wani abu ba. Lafiya lau.
Kawai cin mutuncin yake so yayi wannan.
Ba komai, ba komai.
Mu je.
Allah ji ƙare. Allah ji kansu. Allah sa sun huta. Ke abin da zan faɗa maki. Ki haƙuri, na san rabuwa da uba da uwa akwai ɗaci.
Sosai.
Sai dai bayi da za a yi. To ki dangana. Ki ɗauka kaman wannan uwar ki ce. Ni dama babanki ne. Mahaifinki ɗan uwana ne. Mahaifinki ɗan uwana ne.
Uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa.
Ba wasa ba ne. Saboda haka nan ki sa dangana a cikin zuciyarki. Wannan ɗan uwanki ne ya zama wa a gare ki.
Ƙwarai.
Wacce ko ta zama ƙanwa a wajenki. Duk irin aikin da kike so sata dole ta yi shi. Saboda haka nan abin da ke so da ku a riƙe amana.
Hakika.
A riƙe amana.
Dole.
Ko bayan babu raina wannan a nan gidan.
Ya ce Ai dole. Ai ma sun yi shahada. Dai rabuwa da sun ne dai ba daɗi.
Baba, mu daɗa masa addu'a.
Eh, to addu'a addu'a.
Mu yi annabi salati.
Eh, sallallahu alaihi.
اللهم اغفر وارحمه. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا ومن فتنة الممات ومن فتنة القبر. يا واحد يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. يا واحد يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمه، اللهم ارحمه.
Sun yi shahada.
اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا ومن فتنة الممات ومن فتنة القبر. يا واحد يا قهار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ni na sa aka haddasa wuta gidan duk ya ƙone, kowa da ya mutu a gidan.
Talba malam.
Dukiya da ya bani ne gudun kada ya tambaye ni, shi yasa na banka masa wuri.
Malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita wannan yarinya take hannunmu Ta ni.
Ta ni?
Ai na taɓa shiga ɗakin ta da daddare.
Ka yi mata me?
Na yi ɗan fyaɗe ta a cikin ɗaki da daddare.
Wane irin fyaɗewa malam? Kai mata fyaɗe kawai za ka ce.
Kai dai Allah kiyaye.
Yar taka malam? Ka aikata kenan. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama malam, wannan abin kunya har ina. Kwado.
Abule marigayi da ya mutu.
Eh.
Ai ni na sa mashi icen tinya.
Malam. Me?
Ni na sa mashi icen tinya.
Ka kashe min ɗin nawa? Malam, ka kashe min ɗin nawa?
Ina.
Wallahi. Ki tsaya. Ki tsaya ina zuwa. Shi ne ka kashe min ɗin nawa? Ke lafiya?
Lafiya ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar.
Ke tsaya. Hauka kika yi?
Haukacewa ne.
Ki?
So uku ina haukacewa. Baki sani ba?
Malam.
Waye wannan? Kai!
Ma'a.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu. Me nake? A'a. Shikenan ni ma na haukace. Wuyo.
Baki haukace wa umma, mu ne a gabanki.
Abule. Ai shikenan ni ma na haukace tunda na fara ganin matattu a gabana. Ai shikenan.
Inda baki haukace ba, mu ne dai 'ya'yanki. Ko za ki taɓa ki gani ne?
Ya? Tsoro nake ji gaskiya, tsoron shi nake ji, ba zan iya taɓa shi.
Abule.
Nan baba.
Da makana dare?
A baba. Ban mutu ba.
Allah na gode maka. Allah na gode maka. Abule na da rai.
Yalla bai, bismillah ku shigo.
Ku shigo. Yawwa.
Wannan shine silar duk irin abubuwan da suka faru wanda muka yi wa mai gari bayani.
Eh, ni mai gidan ne, ni ne baban su.
Dattijo, za ka shige mu je, mai gari na son ganin ka.
To.
Dama shi ne ya mata fyaɗe.
Ke, ki da ki gyara bakin ki na fyaɗe za ki ce.
A'a.
Ya.
Muna sane, muna sane, muna sane kuma duk na yau mai gari bayani.
Jimana.
Ba mu zo jin bakin
mu je mana.
Ina zuwa kai ba kai duna jin kunyan ka.
Ni da baka jin kunya ta, mu je mana da Allah.
Ba faɗa ba ne. Na ce ku saurare ni ko ba ni ne mai gidan nan ba. Haba abu ne.
Jimana.
Kana nan nawa?
Ke ke ke.
Kuma ita me ya same ta?
Haukacewa ta yi.
Haukacewa ne, baka sani ba? Zan nuna maka garinmu.
Kin ga abin da kika haddasa.
Kai, suna wai na?
Kin ga abin da kika haddasa.
Malam.
Allah na zo.
Malam ba wani suna kana magana.
Ƙyale shi, ƙyale shi.
Ba magana ba.
Abin da gaskiya gidana ne.
Yau gidanka din me?
Kai, Wannan mahaukaciyar.
Ni ma.
Eh,
A'a ba ita
Malam tashi. Tashi ko kuma fara surfa mari. Wai mu je.
Ni ma ina da abin
Mu je mana, kai mu je. Mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je. Mu je ko ban gaje ki. Mu je.
Ni ma ina da abin da zan faɗa a gaban mai gari.
To mu je.
Ko mu je.
Ya yi taki mu je.
Zo mu je. Zo.
Ah, ke ke ke.
To, ya mana, mama ya.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Wasu kuma haka abin yake.
A karkara a nemi ne duka da ɗiba na Allah barka. An saka na yi kuka sai mutum ɗaya shi ke bani masauki.
A karkara wuya da ukuba da halaka da makirci. Uba ke bin ya fajirci nan zai samu mafari. Na gani rayuwa ta ɓawa ce, dukan wata soyayya ragamar iyaye ce. In wani zai nunin so za ta zamta cuta ce.
A karkarar mu an mini yarfe da mabuɗi da yi mini fyaɗe. Marar amana shi ke barna, wan ubana shi ke bina, yi nufin mini yankan ƙauna, gani zaune cikin dangina, ban samu 'yancin bauta ba.
Zaman duniya iyawa ce mutan karkara da na birni, sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Zaman duniya iyawa ce mutan karkara da na birni, sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Ga wani albishir 'yan karkara na yi tuntuɓe da shi, muje neman sani